Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology kamar kullum. Sunana Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za yi magana akan irin wannan wayar, wato Vivo Y33. Wato Y33 wannan ita ce ake kira Vivo Y33. Akwai wata matsala take bayarwa, misali idan ka jona mata caji sai daga cewa kai battery error, consult wannan, consult after sale. Za ta ga maka turanci irin wannan. Ta mutane da yawa tana masu turanci irin wannan, to amma kuma ba san wace hanya su bi domin su gyara wannan matsala ba. Wasu masu gyara aka musu matsala ne suna cewa batir ne. Misali yanzu zan jarraba muku matsala, za ku ganta kamar haka. Misali yanzu wayar ta mu ce kamar haka, sai mu sa mata caji kamar haka, kamar da kuke kallo. Wayar ta mun jona ta, kun ga ta kawo, ta ce da mu Vivo, ta ce da mu charging error, please contact our after sale team. Ga ta ga muku cewa wato mutane da yawa in ta ba su wannan matsala, sai in sun ce an ce wannan "please contact our after sales team" nan, sai su dinga zata kamar wani abu ne da za a ce kuma haka wani abu ne haka na flashing, ko kuma su cewa da mutum batir ne mutu. To saboda haka wannan matsala ta zan koya muku gyarawa a cikin wannan darasi namu ne insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Wani abu ya kamata ka fara mallaka kafin ka fara wannan aiki? Farkon abin da ka fara mallaka shine za ka fara mallaka screwdriver. Kowa sun screwdriver ita ce abokin aiki a cikin aikin namu kafin mu fara. Bacin ka mallaki screwdriver, sai ka mallaki jumper wire. Wannan ita ce jumper wire, wato construction wire kenan. Ita ma tana da muhimmiyar wannan rawar da za ta taka a cikin wannan shiri. Za ka mallaki jumper wire. Bacin ka mallaki jumper wire, sai ka mallaki me? Sai ka zo sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma da aka mallaka in za ka yi aikin. Bacin ka mallaki dalma, sai ka zo ka mallaki soldering iron. Wato soldering iron ɗinka kun san kala biyu ne, akwai mai faɗi, akwai mai tsini. Saboda haka a san samu ma wannan tsini, saboda ina riga na iya aikin ne sai za ku ga an sami dan kauri. To amma dai gaskiya ka samu dai soldering iron mai tsini, saboda in ba mai tsini ka sa ba, gaskiya aikin naka ba zai maka yadda kake so ba, ko kuma za ka iya zuwa garin yin aikin ka je ka lalata abin da za mu koya maka ɗin gabaki ɗaya yanzu. Don haka in za ka yi aikin, ya zama wajibi gare ka ka nemi soldering iron mai tsini, sannan kuma ka tabbatar da cewa ita wannan gwanda kake aikin, kamar a ce gwanda za ka yi aikin kenan, ka tabbata akwai wannan wuta mai ƙarfi, akwai nepa mai ƙarfi. Kada ka je ka sa dalma tana dusa, daga baka zo wannan ka lalata mutum gabaki ɗaya. Don haka ka nemi soldering iron mai tsini, ya zama cewa kana soldering iron guda biyu a cikin aikin ka, kana da mai tsini sannan kana da mai faɗi. Akwai mai tsini na construction, akwai kuma mai faɗi na wanda ake aikin steering da shi. To za ka mallaki soldering iron mai tsini wanda kuke kallo. Bacin ka mallaki soldering iron mai tsini, sai ka mallaki me? Sai ka mallaki wannan zarto, ko kuma dai ka mallaki sanfaifa ta goge shi bakin soldering ɗin ko da ce zai tsini. To waɗannan su ne abubuwan da aka mallaka a taƙaice. Don haka za mu je mu kwance wayar tamu, sai mu zo mu aikin namu yanzu. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. To dama na kwakwance ta, ba sai mun sha wahala kwakwancewa ba. Abin da za mu yi kawai shine za mu ɗauke ta sai mu buɗe ta kamar haka. Misali na kwance ta dama saboda kada mu je mu ɓata lokaci sosai wajen yin aikin, shi na kwance ta. Misali sai kwance ta kamar haka. Bayan ka kwance ta, to ina so ku sani abin da ke kawo wannan matsala ta battery error, wannan za ta ce da kai ka tuntuɓi after sale nasu. To abin da ke kawo wannan matsala ba kuma ba ne ba sai matsalar batir. Saboda haka batir ne mai wannan matsalar. Mafi yawanci irin wannan wayar matsala an samun ta a Vivo Y51 da kuma Vivo Y33. Saboda haka yanzu muna aiki ne akan Vivo Y33. In kun kula za ku ga ita ce mai kyamara, za ku ganta in kun zo case ɗinta, za ku ga tana da kyamara a tsakiya da kuma fitila a ƙasar ta. Ita kuma Vivo Y51 za ka ganta tana da kyamara a gefen ta, tana da wannan fitila a ƙasar ta. Saboda haka ita Y51 za ka ga ita kyamara ta a nan take, ita kuma wannan 33 za ka ga a tsakiya take. Saboda haka ya zama na aikin ne a jikin Vivo Y33. Abin da ke kawo wannan matsalar shine gashi mun ciro batirin, idan kun kula za ku ga daga nan wayansa ne za ku ga yake yagewa. Misali kun ga za ku ga batirin daga nan wayansa ya yage, kun gani ko? Za ku ga ya goga ta daga nan dai san ta fara wannan za ku ya yage, ko dai yage daga nan saman sa, kun gani ko? Sai dai haƙuri, za ku ga ina aikin to amma kuma daman tun ina ga muku cewa kyamarar mu muna da matsalar kyamara, shi sa nake cewa za mu siyi wannan microscope saboda irin wannan matsalar. Za ku ga shi ina gyaran to amma ko ba za ku gane abin da ke nuna muku sosai ba. In kun kula za ku ga dai mun ɗauki wani abin nuna muku. Idan kun kula za ku ga batirin daga nan daidai santa wayarsa daga nan gun za ku ga waya ɗaya ta yage. Wannan shirin da yasa za ku ga sana'ar gyaran waya baya zuwa kwanakin nan saboda muna da ƙarancin kayan aiki wallahi na ɓangaren aikin. Gashi za ku ga daga nan gefen sa ƙafa ɗaya ce ta yage kamar da kuke kallo. Gaskiya dai ina nuna da To kamar yadda kuke kallo, wannan shine batirin. Idan kun kula, za ku ga daga nan, daga wuyansa, za ku ga daga santan nan gurin, za ku ga akwai hanyoyi guda biyu wanda suke, za ka ga wannan ɗaya ya karye a jiki. To dai wallahi na bakin ƙoƙari nuna muku, to amma kuma abin ya ƙi, saboda dama na gaya muku wannan shine abin da yasa za ku ga program ɗin yana tsaya kwana biyu, saboda rashin kayan aiki da muke lai. To wannan shine dai. Don haka bari dai mu sa dai reza mu ɗaga mu gani. Misali, akwai wata leda a jiki, sai ka ɗan kula, saboda wajen yaga za ka iya zuwa garin raba ledar ka zo ka ƙarasa batirin ko kuma ka kashe shi gabaki ɗaya. Za ka ga akwai wata ƴar baƙar leda daga nan sama, ita za ka ɓare misali. To sai ka bi a hankali wajen ɓare ta. Misali, za ka ga ita ledar daga nan sama, za ka ga a tsakiyar batirin take fitowa. Ka gani ko? A tsakiyar batirin take fitowa daga nan tsakiyar sa. In baka yi hankali wajen ɓare ta, za ka iya yaga wannan wuyan batirin gabaki ɗaya. Saboda haka sai ka bi a hankali wajen cirewa misali. To kun ga yanzu ga leda, gashi mun zama ciro ta. To yanzu ga mu daga mu sai batirin, kun kula. Yanzu ga mu daga mu sai batirin. To kun ga na gaya muku dama, in kun kula za ku ga gashi inda hanya take dama, kun ganta, za ku ga nan an zana guda biyu, kun ga su, gasu kamar haka, ga ɗaya sama, ga ɗaya ƙasa. To in kun kula, wannan ta tsakiyar ce ta balle. To saboda haka sai ka samu santar ta, sai ka sare za sai kankare gurin misali, sai kankare gurin, ka kankare gurin misali, nan gurin santar gurin suka sare sai kankare. Inda a ce zaka juya batirin shi ma kamar haka, in ka ballo shi haka, idan ka je bayan sa, za ka ga in ka ƙirga za ka ga hanyoyin guda huɗu ne a gurin. To amma kuma a haka dai ba za mu gani ba, saboda na gaya muku muna da matsala ta ɓangaren microscope, sannan kuma duk abin da muke yi ba ma ganin sa yadda ya kamata, saboda ba mu da kayan aiki sosai, sa za ku ga hakan ba ta fitowa. Sai dai in Allah ya sa mun siyi microscope za ku ga kuma ina fitowa da, amma dai an ka duba gurin kai za ka ga hanya guda huɗu ce a gurin. To don haka guda uku ce take yankewa, a haka za ka guda ɗaya ce ta yanke, saboda kyamara ce muke ɗauka yanzu da ita. To shi sa ko na ce da kuwa to za ku ga dai a haka za ku ga guda ɗaya ce ta yanke. To amma kuma da za ku tsaya ku duba, in kuka kalli gurin, za ku guda uku ce ta yanke. Don haka yanzu abin da zan koya muku a nan gurin shine, farko za ka fara zuwa kankare wannan ta nan baya, za ka zo ka samu wannan reza ka kankare wannan, suka zo suka ɗora ta. Sannan kuma suka zo daga nan, in ka juya batirin, za ka ga a nan gurin, za ka ga batirin shi kai a wannan hanya huɗu yake da ita. Za ku ga ga guda biyu a tsakiya su ma, ina ga da kila za ku gansu yanzu. Sannan za ku ga ga guda ɗaya a gefe, ga ɗaya a gefe. Za ku ga nan guda huɗu ne. To ana so ka samu ka haɗe hanyoyin tsakiya misali. Kuma ga na yi zooming ɗinsu, za ku ga hanyoyin guda huɗu ne gashi. Kun ga gashi da ɗaya, biyu, uku, huɗu. To ana so ka haɗe wayannan hanyoyin na tsakiya, ka sa solder iron ɗinka ka haɗe wannan hanyoyin na tsakiya, sai ka ja waya a gurin. Yanzu misali za mu je, idan mun jiyo za ku ga gashi wannan, za ku ga hanya ce guda biyu, to amma ga ɗaya ta yanke, kuna kallon ta, gashi ta yanke, kuna kallo. Kun ga za ku ga ta yanke, to amma ba ɗaya ce ta yanke ba, guda uku ce take yankewa. Ba ɗaya ce ta yanke ba, ɗaya uku ce take yankewa, amma ku yanzu ɗaya za ku ganta nan baya. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi dai wannan shine batirin namu, kuna kallon sa ko? To za ku ga kamar na faɗa, za mu fara kankara ne da wannan hanya ta farko kenan. Kamar yadda kuke kallo, wannan hanya ta farko za mu fara aikin ta kanta. Misali, za mu kankare ta kamar haka. Kun ga daman gashi na gaya muku, za ku ga gashi ta karye daga nan. Kun ga za ku ta karye, kun ga za ku ta karye ta nan gurin. To ita za mu fara kankarewa yanzu. Wannan wacce ta fara kare wannan, kun ga ga kare za ku daga nan gurin, ita fara karewa. To don haka ita za mu fara kankarewa yanzu, sai mu zo mu yi aikin. Idan ka juya ko bayan, za ka ga akwai hanyoyi guda huɗu kamar na faɗa, kun gan su ko? Kun ga kula za ku ga batirin yana da kai guda huɗu, kun gan shi ko? Za ku ga yana da hanyoyi guda huɗu kamar da kuke kallon su, ga ta ɗaya, ga ta biyu, ga ta uku, ga ta huɗu. To wayannan na tsakiyar su ake haɗewa, wayannan na tsakiyar su ake haɗewa kamar da kuke kallo, wannan tsakiyar su ake haɗewa. Don haka za mu je mu fara kankare wannan wayar. Idan muka kankare, sai mu zo mu koya muku yadda aiki yake misali. To alhamdulillah rabbil alamina. Kun ga idan kun kula za ku ga gashi mun kankare ita wannan wayar tamu da ta kare din kenan. Gashi nan mun kankare ta, alamun cewa za mu zama dora. Saboda haka yanzu mun kankara ta farko, saura kankara ta biyu misali. Kankara ta biyu ita ce zaka zo ka daga wayan batirin kamar haka misali. To a bayan sa na gaya muku za ku ga akwai hanyoyi, za ku gansu ga su guda huɗu su ma daga nan ƙasa, akwai su hanyoyi guda huɗu daga nan bayan sa kenan. To a cikin wannan hanyar guda huɗu, ku kula akwai wanda suke wannan, akwai P negative a nan gurin, A gurin za ku ga akwai P positive ga ta a nan gurin, akwai kuma P negative a nan gurin. To sai ka ƙirga daga wannan ita ce P negative, kun gane ko? Wannan ita ce P negative, wannan guda biyu na tsakiya su ne earth, wannan kuma ita ce positive. Saboda haka ba akwai P negative, akwai P positive. To wannan ta kusa da P negative ita ake binci ne kanta. Misali sai ka zo ka samu reza, sai ka zo ka samu kanta, sai ka gutsire ta kamar haka. Misali ka zo ka samu wannan dan fentin na jiki, wannan dan fentin na jiki. Idan kun kula gashi nan za ku ga fentin na jiki din gashi nan, wannan ta ƙasan ita ce P negative gashi nan kuna kallon ta P negative gashi wannan P negative, to ta kusa da ita ita muke bincine kanta. To daga nan zaka zo ta kuma ka san reza sai ka dan yanke kanta. Ka kula akwai leda a gurin dan kada ka je garin yankewa. In kun kula za ku ga ita wayar batirin ta ba ta bullo. Idan baka ankara ba wajen yankewa zaka iya zuwa ka je ka yanke shi wannan asalin ledar batirin, daga baka zo ka samu matsala. Don haka kamar da ganin yanke kansa kusa da P negative, wannan P positive ce, to amma kusa da P negative ake yankewa. Hanya guda huɗu ce, in ka yanke kusa da P positive ba ta yi ba, wannan ta kusa da P negative din ita ake yankewa. Saboda haka sai ka zo, za mu zo yanzu mu daga wayar tamu a nan gurin, sannan mu zo mu concession ɗin mu ɗauki hanya daga nan zuwa wannan hanyoyin guda biyu na jikin wannan batir. Idan mun gama sai mu zo mu koya muku aikin. Sai dai ku yi haƙuri fa, saboda na gaya muku kasance ba microscope, shi yasa za ku ga aikin ba zai muku yadda kuke buƙata ba. Sai dai ku yi haƙuri saboda na ga akwai mutane masu min ƙorafi irin wannan da za ku ga an kawo musu aiki irin wannan, to amma ba su iya gyara ba. To da na ce ba zan ci gaba da aikin ba sai na sayi microscope, to amma kuma shi sa yanzu na zo ci gaba da aikin saboda na ga akwai masu buƙatar aikin sosai. Don haka za mu je mu samu mu je mu haɗa, saboda aikin ba zai yi a gaban kyamara ba, saboda abubuwan sun yi ƙananu da yawa, hanyoyin sun yi ƙananu, ba zai iya yiwu a gaban kyamara har mu zo mu aikin mu zo mu ce za mu haɗa muku ba. Sai dai muku aikin dai a aikace tunda za a ce za ku iya gane abin da nake nufi. Da haka zan je haɗa aikin yanzu, in na gama haɗa sai yanzu sai nuna muku yadda aikin yake, sai ku zo kuma ku daga baya. Na To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu wannan shine aikin namu, gashi mun haɗa shi kamar da kuke kallo, gashi misali kuna kallo. Kun ga wannan gun da ta datse, gashi nan mun haɗa shi yanzu. Sannan idan ka buɗe an ka je bayan ta haka, kun ga mun ja waya daga ita kusa da P negative nan da nake gaya muku ta ɗazu, kun ganta ko? Gashi nan mun ja waya daga nan gurin. Sannan inda muka kawo ta shine na ce za ka lankwasa batir na kamar haka, in ka lankwasa ga hanyar da muka ja ta ɗazu kuna kallon ta, ga ta. Kun gani gashi nan mun haɗa hanya guda biyu mun haɗe ta a gurin. Kun gani ko? Gashi nan kun kula hanyoyi ne guda biyu muka haɗe su, to sai muka sa ita wayar a gurin. To wannan shine hanyar da zaka bi ka haɗa shi batirin. Gashi nan kuna kallo, wannan negative ce daman ta ɗaga, gashi nan mun mai da mun danne ta, kuna kallon ta. Kun ga daman negative ce ta ɗaga, gashi nan mun danne ta. To wannan kuma sai muka ɗaga wayar a nan gurin, ita kuma sai muka ja ta zuwa can. Saboda haka yanzu za mu zo mu gwada wayar tamu don mu ga abin da aikin namu yayi yanzu. Yanzu ga wayar tamu, misali za mu mai da batirin namu kamar haka. To yanzu ina da kyau a ce bacin ka gama haɗawa, inda hali a ce ka sa ɗan setup ko wani abu da sauransu kamar ne sama, saboda kace ta haɗa maka spark. Saboda haka yanzu gashi mun gama aikin, za mu gwada kamar da kuke kallo. Misali za mu gwada kamar haka. Yanzu ga wayar tamu ta kawo. To kun ga da tana cewa da mu wannan battery error, please contact after set ɗin, ga yanzu ta gyara normal, ta daina yin wannan abin. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka gyara waya 23 in ta kasance ta maka irin wannan abin. Ina
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.